Ki yi haƙuri da yanayin ɗakin nawa fa.
Ba damuwa.
Me zan kawo miki?
Ba na buƙatan komai. Sai da abin da ya ban mamaki. Me dalilin da ya sa ka ce mu fara zuwa ɗakinka kafin mu je ɗakina?
Kawai ina so in san wani abu ne game da tarihinki. Menene dalilin da ya sa kika baro gida kuma kika shigo wannan sabuwar rayuwa?
Ni mace ce mai son hutu da jin daɗi. Na tabbata da akwai wajen da zan yi rayuwa mai daɗi wanda ya fi wannan. Da yanzu sai dai kai ka je can ka same ni.
Hakan na nufin cewa kenan tun tasowarki baki taɓa mu'amala da wani ɗa namiji ba sai da kika zo nan.
A'a, na yi aure a baya, ko in ci auren raki. Duk auren da ne ban ji daɗinsa ba. Ni yanzu haka ban san daɗin aure ba. Shi yasa na yanke shawara in zo nan don na sanin ne kawai zan zo in ji daɗin rayuwa na in yi rayuwar da nake so.
Jin daɗi kuma a nan? Ko da yake babu mamaki, kowa akwai yadda yake kallon jin daɗi a nashi ɓangaren.
To dai ka ji labari na, sauran naka labarin.
Ban yi tsammanin cewa a duniya akwai wanda ke da labarin da ya fi nawa rashin daɗi ba. Kar ki so in baki labari na, domin idan na baki za ki ji tsoro na kuma ba za ki so ki ci gaba da mu'amala da ni ba.
Don baka san ko ni wace ce ba, shi yasa za ka yi tsammanin haka.
Ko da kuwa idan na faɗa miki cewa na taɓa aikata laifin kisan kai?
Ni na kashe mijina na farko da hannuna. Na tunkuɗa su a cikin rijiya. Sai da na tabbatar ya mutu sannan na yi kururuwa na tara jama'a cewa ne ya zame ne ya faɗa a cikin rijiya. Kaga ko har yau babu wanda ya san asalin abin da ya faru. Mijina na biyu poison na sa mishi ya mutu. Har yau ba ɗaga zancen ba. Mijina na uku ni na ɗau taɓarya da hannuna na fasa mar kai ko shura bai ba. Da gari ya waye ko na yi kururuwa na tara jama'a. Na ce barayi ne suka duro suka kashe shi. Kaga ko ban taɓa tsammanin akwai abubuwan da zaka faɗa wanda har zai fi na muni ba.
Gaskiya ne kin aikata mugun laifi. Amma ke ai ba ɗan uwanki na jini kika kashe ba.
Ina so ka faɗa min labarinka tun daga farko. Ina so in san komai a kanka.
Mu biyu ne a wurin mahaifinmu, da ni da ɗan uwana Salisu. Amma kowa mahaifiyarsa daban. Mun taso tare tun muna ƙanana. Kuma babu abin da mahaifinmu yake so kamar mu kasance mutane nagari. Shi yasa baya wasa wajen ba mu tarbiyya da kuma ilimi.
Assalamu alaikum salam. Salisu, Sadi.
Na? Kin ga sakamakon jarabawa ta?
Salisu!
A'a, to, ‘yan makaranta. An taso? To.
Na ɗaya ɗauka.
Na ɗaya? Ikon Allah. To, ni kin san da ike ba sanin rubutun na yi ba. Duba ɗin da ake gani shi kuma na nawa ya zo?
Na 46 ya ɗauka.
Na 46?
Eh.
Alhamdulillahi. Kuma ku 46 ne a ajinku. Ka zo na 46. La ilaha illallahu. Kan uba, ba ma na 10 ba, ba na 20 ba, na 46. Ɗana ka dage ka ci gaba da ƙoƙari kaji? To wata ran ma ɗan naki ba abin da zai samu.
Ba haka ba ne ba. Idan yaro mai ƙoƙari ne duk a cikin aji, ana so ya ɗauki na ɗaya ko na biyu, to shine yaro mai ƙoƙari. Amma na 46 fa ya ɗauka fa.
Ba shakka. Na ruwan gwana, hasada ce kuma take nema ta shiga ciki. Saboda kina bakin ciki ɗanki ya zo na ɗaya, shine kike hasada, shi wannan ya zo na 46. To ku ci gaba da wannan halin naku, wata ran ma ɗan naki na ɓalli zai zo, ko in ce miki rabin ɗaya haka zai samu. Ka ji wani zance da Allah.
Me abin hasada? Allah ya baki haƙuri. Ki bari idan mahaifinsu ya zo, ya raba mana wannan gaddama.
To shikenan, in an bashi ya faɗi gaskiya ba? Na ce in an bashi ya faɗi gaskiya ba?
Ba komai.
Zo mu je kaji. A ka ji mata.
Yanzu saboda Allah, ina amfanin wannan sakamakon na Sadi? Eh? A ce a aji yi na 46.
Haba malam, ban gane ba. Ya yaro ya zo na 46 kuma sa'in nan ka ce wai bai yi ƙoƙari ba?
To in baki sani ba, bari in gaya miki. Wanda ya zo na ɗaya aji ya fi kowa ƙoƙari. Wanda ya na biyu shi yake bin na ɗaya. Wanda ya na uku shi yake bin wanda ya na biyu. Wanda ya zo na 46, wannan yana nuna duka 'yan ajin sun fi shi ƙoƙari. Saboda haka da ƙiƙi ne ya yi na ƙarshe. Wannan jakin da yake zaune.
Haba dan Allah.
Haja, ke ce damun baki fahimce ni ba. Ai na gaya miki, Salisu da ya zama na ɗaya. Shi ne dama. Amma kika zo kika dinga ce min gazance ga magana.
Kin ga da Allah ƙyale ni. Allah saurara mun. Ni na riga na fahimta kawai an ciccakuɗa wannan abin ne, an jujjuya shi, aka bullo min da abin ta haka dan a tauye wa ɗana haƙƙinsa. Ni fa na fahimce ku a cikin gidan nan dama ba tun yanzu ba bambanci kuke nuna min akan yaran nan.
Wani irin bambanci muka nuna miki? Ba wani bambanci da muka nuna.
Ai dama na ce ba za ta bari ka faɗi gaskiya ba. Zauna da wa'anda ake Ka haɗa ka riƙe.
Sai ki tafi da takardar. Ki tafi da takardar. Salisu, Allah ya maka albarka. Ka ƙara karatu, wannan abin da kake shine fa komai cancanta. Kuma kamar yadda take surutun akuya, kaka ta ce dama idan kai na ɗaya za ta siya ma akuya.
Allah ya mai albarka.
Kaki, ina lillahi wa inna ilaihi. Wannan yaro, wannan yaro, wannan fa yasa na mai da shi makarantar gwamnati.
Ai na ga abuna ne ba naki ba ne.
Kai Sadi, to ba ni. Ba ni mana! Naka ne? Ha kawai za ka sami yarinya kawai tana zaune tana wasanta sai ka zo ka ɗauke mata abu yi saboda baka da kunya.
Allah ya isa na.
Allah ya isa. Ni kake zagi?
Eh, na ga abuna ne ba nata ba ne.
Wannan ne abin naka? Shine har ka zage ni ka ce min Allah ya isa?
An zage ta.
Eh, lalle wallahi wallahi.
Kai ki taɓa min ɗa, me ya miki?
Yaya za a yi yarinya tana wasanta? Ya zo ya karɓe abu, ne magana kuma ya zage ni.
To me idan ya zage ki? Ke so nawa kike buɗe bakinki a cikin gidan nan kike zagin yaron nan? Kin taɓa jin na buɗe baki na yi miki ƙorafi akan wai kina zagin sa? Dakata Hindatu, kin fa matsawa yaron nan a cikin gidan nan. Ina fa so in ƙara tabbatar miki da cewa abin da kika sani ki ƙara sani cewa yaron nan fa gidan nan fa shi ma fa gidan ubansa ne. Ba fa dalilin da zai sa ki uzura wa yaron nan, ki takura masa, ki hana sa sakat, ki hana sa wali. Dole ki ƙyale shi ya sakata ya wala ya bararraje a gidan ubansa.
Haka ne. To ni ma su ma wa'annan ɗin ai gidan ubansu ne su ma, ba daga sama na tsinto su ba. Amma kuma ke kike ɗaure mishi gindi, ike zagi na a cikin gidan nan kenan. Ko? Ba za ki buɗe baki ki mishi magana ba.
Kin ga dakata. Kiya kike da naki ƴaƴan? Ba wanda baya son ɗansa, saboda haka ina son ɗana domin na fi kowa sanin zafinsa.
Shikenan ba komai. Daman duniya ce, babu abin da zan masa. Daman an ce ka ƙi naka, duniya ta so shi. Ka so naka, duniya ta ƙi shi. Tashi mu tafi, Zakiya.
Dakata, ina za ki? Ki tsaya ki saurare ni domin ban gama ba. Na ji abin duk da kika faɗa. Kin ce wani ka ƙi naka duniya ta so shi ko ka so naka menene? To ni ina son ɗana. Kuma ina tabbatar miki da cewa dole ne duniya ta so shi. Saboda haka ki kiyaye da wannan.
Abin da nake gaya miki ba a yanzu za ki ga illa abin da nake gaya miki ba. A gaba za ki ga illa abin da nake gaya miki. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kenan. Allah ya ba mu lafiya.
A'a, wannan irin masifa. Abin da ake hadda baki to in ga alheri.
Daga ni haɗa na kurwan mu fur a cikin gidan nan, ba yadda zaki da mu. Na rasa dalilin wannan irin masifa. Mata ta uzura wa yaro kamar shi kaɗai ne kwal a cikin gidan nan. Ta uzura wa ɗan nan, ta dame shi. Ba kuma yadda zaki da shi, haka zaki haƙura. Ya riga ya zame miki ciwon ido, sai dai haƙuri. A'a, wannan wace irin masifa ce? Kai, ina tabbatar maka da cewa gidan nan gidan ubanka ne, kai abin da ranka ike so, ka sakata ka wala, ka bararraje. Duk wanda ya bujiro ma ya bullo maka ta inda duk ya bullo maka, kar ka saurara masa. Ban ce ka saurara mai ba, a kullum ta Allah addu'a nake maka, ina kuma shi maka albarka. A'a, ni ta sa ma duk na diriri ce na rasa me zan yi.
Ni fa wallahi na gaji da wannan cece kucin da kuke ta yi min a wannan gida. Me yake damun ku ne? Ko kun ɗauka mu kaɗai ne a unguwar nan? Akwai maƙota fa. Ni kaɗai gidana ba zaman lafiya kenan? Eh? Kuma yanzu ke ce ba fa a gidan nan. Kuma ke ce mai matsalar gidan nan. Eh? Haba dan Allah.
Ai dama na san abin da zaka ce kenan. Ni ba wani mai laifi a cikin gidan nan idan ba ni ba. Duk abin da aka yi da kana tashi ca zaka yi ni ce, ni dai ni ce dai, saboda ni ce bora, ni ce uwan laifi, ka tsane ni yadda ka tsani ɗana a cikin gidan nan, haka ka tsane ni. Ban san abin da kake nufi da ni ba.
Ƙarya ne miki kenan. Eh? Ƙarya ne miki kenan. Ƙarya ne miki bakin kin fa duk masifar da take faruwa a gidan nan ke kika fi kowa mai ke ce mai matsalar gidan nan. Duk abin da aka yi ke ce baki da gaskiya. Kuma kin san abin nan ba daidai ba ne.
Ni ban ce kana ƙarya ba, kawai dai akwai son zuciya a cikin al'amarinka.
Ina faɗa kina faɗi ko?
Kaga malam, dan Allah dan Annabi a bar wannan zancen. Magana ta wuce dan Allah.
Baki ji abin da take ba? Ina magana tana magana. Eh? Nan na ji a rediyo malamin Daura yana faɗakarwa kuma da irin sa yake. Ina mijinta ina faɗa tana faɗe. Yanzu da na faɗo ta kalmar sai ta ce ba dai ni ba. To ba zan ce da wa kike ba. Kuma tun da haka kika zaɓa za ki gani.
Baki ma kuma kake nema kai mun zan gani. Ke kuma tsaka uwar kini bibi. Sai da an fara magana don Allah ku yi haƙuri ku ban magana saboda tsaba iya tugu da naƙaltar makirci da iya sharri irin naki. To ba yadda zaki da ni a cikin gidan nan. Zama dam bakin ji ya fara cewa nan haɗa kaya ba in je ina gida na riga na sa kuɗi na saya na biya saboda ina da ɗa a cikin gidan nan. Ba yadda za a yi da ni.
Na ji ni tsaka uwar kini bibi ce da iya tugu. Kin san jifan ɗan wake ma dabara ce idan baka iya ba kuma fanfantsalo maka yake yi ya ƙona ka. To amma tun da ke baki iya ba sai kin fanfantsalar da shi shine isa.
Sannu da zuwa baba.
Yawwa. Lafiya na.
Baba sannu da zuwa.
Kai wai ni kake bata rai, ni kake ciwo magani? Wai kawai irin mutumin banza ne, wannan ba kaninka ba ne. Eh? Yana karatu kai ka tsar kana ta bata rai. Ka ci gaba da karatunka. Ni ma alƙawari zan siya ma sabon keke.
Baba ni fa. Na gode.
Waye zai siya ma? Eh? Kana wannan iskancin zan siya ma keke? Idan kana so in siya ma keke kai ma, to ka yi karatu ka ci jarabawa. Sai a taɓa ta kuɗin tara a kanka. Haƙo kuɗin ake? Shashashan banza, shashashan wofi. Yawa.
Haba Alhaji. Duk fa 'ya'yanka ne fa ka duba. Amma yaya za a yi ka ce za ka sai wa ɗaya keke, ɗaya ba za ka sai mai keke ba? Me yasa za ka nuna wannan bambancin? Shi yasa fa ni da abokiyar zamana a cikin gidan nan fa ba ma samun zaman lafiya fa.
Da Allah tsaya ki ji, ni ban tambaye ki wani zaman lafiya ko ba, ni fa 'ya'yana ne kuma ni na haife su.
Na sani.
Saboda haka abin da na faɗa shi za a gidan nan dole. Idan har yana so in siya masa keke shi ma to yayi karatu, ya koyi da ɗan uwansa. Wannan ba ƙaninsa ba ne.
To wannan kuma ai ita za ka gaya wa ko?
Ki sani ba Indo, yadda kika san akan kaya haka nake a cikin gidan nan. Malam ya tsane ni, ya tsani ɗana.
Ai baki sani ba, ni na daɗe ina jin kishin kishin ɗin nan a gari, amma ban san abin har ya kai haka ba. Sai zuwa na ɗin nan yanzu da kike gaya min. A'a,
Ai duk abin da kika ji a gari wanda nake ciki ya fi haka. Domin kuwa Indo wani abin ba zai faɗi ba.
Ke kuwa ƙawata, barin tambaye ki. Duk wani abubuwan da yake faruwa, wani mataki kika ɗauka?
To yanzu ni wani mataki zan ɗauka? Malam ban isa in yi magana ba. Yanzu nan ya kama min barazanar zai sake ni.
Haba ƙawata, haka zaki kudindina hannaye ki zauna ki yi shiru? Ba za ki yi komai ba? To bari in gaya miki, dole a ɗauki mataki.
To yanzu Indo menene mafita?
Akwai mafita. Ni ɗin nan da kike gani na zan ɗauke ki kai kin da za a share miki hawaye. Ki kwantar da hankalinki.
Dan Allah ƴar uwata. Da gaske?
Ai bari ki ci, mu wallahi ƙarya ne ba a ja da mu. Duk wanda ya ce zai ja da mu kwa sai mun ga ƙarshen shi. Yaushe kike da lokaci in kai kin da za share miki hawaye?
Ai ni in dai da lokaci ba ni da wata matsala.
Yawwa. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Yawwa, to Hajiya. Wannan maganin gashi. Ganin.
To malam.
Idan aka yi kuskure ba aka yi shi ba daidai ba, to halin da kike ciki na yanzu wanda zaki shiga sai ya fi na yanzu.
Indo?
A malam sha Allah za ta kiyaye.
To wannan maganin sunansa kafu jaɓa wari. Idan aka tashi za a barbaɗa a ƙofar ɗakinta inda za ta ƙetara ita da 'ya'yanta ko su nawa ne, in suka ƙetare maganin kafin kowa fa ya ƙetara, to mijin zai tsane ta kamar inda aka yi tsanar jaɓa. Idan ta matso kusa da shi zai riƙa jin warinta kamar jaɓa. Ina gaya maki, amma fa a yi hattara fa.
Haka ne.
Mun gode
Ba wani abu malam. Ba wani abu, na gode. Godiya nake malam. Allah ya daɗa girma. To sai abin da za a bayan na sadaka.
Sai ku ba da abin da kuka zo da shi.
To. To gashi.
To gashi malam.
To shi ke. Ba wani abu. Eh, a je kada a yi wasa fa. Kada a yi hattara.
Kar munafuka, ake ga ƙarshen makirci. Makira. Gungun mata. Haka kawai uzura mun a cikin gidana da ni da ɗana. Sai na yi maganin ki, sai na ƙara ma. Sosai. Sai mun share take. Muguwa. Sadi?
Na'am.
Me ka je nema ɗakin Hindatu?
Ruwa na je sha.
Ba ka zuwa ɗaki na ka zo ka sha ruwan?
Ai na tafi sanyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka tsallaka nan gurin?
Ina.
Nan ƙofar ɗaki nan ka tsallaka?
Eh.
Ta faru ta ƙare.
Menene me ya faru?
Allah rufe mun baki munafuka, ina ruwanki da lamari na? Magana nake da yaro na, me ya miki zafi? Wai kirawo ki?
Allah ya baki haƙuri.
Zancen banza kenan, sai da an magana ta ce Allah ya baka haƙuri. Ka dai tsallaka ka ce, wayo Allah, na shiga uku. Dole a je ruwan nan ka zo mu je ciki.
Menene Salisu? Me za ka min da wuƙa Salisu? Ba kai ne sanadin barin ummata a gida ba.
Tun sanda na aikata laifin na gudu na bar gida, Kimanin shekara 15 kenan. Daga baya na samu labarin cewa mahaifiyata ta rasu. Sai na koma gida domin gaisuwa. Ko kwana ɗaya ban yi ba mahaifina ya samu labarin cewa na shigo. Ya je ya ɗebo min 'yan sanda. Allah ya taimake ni ba su kama ni ba, na sake guduwa. Saboda na samu labarin cewa ya ce duk sanda muka yi ido biyu da shi to sai ya halaka ni. Ina da ƙanwa Zakiya. Na samu labarin cewa ta girma amma ba ta yi aure ba. Dalilin da ya sa na kashe Salisu shine fifiko da mahaifina yake nunawa tsakanina da shi. Shi ya kai ga na aikata wannan laifin da kuma irin kwaran wulaƙancin da ya min tsakanina da mahaifiyata.
Tabbas ni da kai mun aikata mummunan laifi a rayuwarmu. Kusan halayena da naka iri ɗaya.
Tun da nake ban taɓa buɗe wa wani wannan sirrin nawa ba sai ke, kuma ina fatan za ki riƙe min amana.
Kada ka damu. Insha Allah zan riƙe maka wannan sirrin. Babu wanda ya sani sai ni kai. In Allah da kuma ba wanda zai ji. Ni dai roƙona a gare ka. Kada ka yada ni wata rana. Kuma ina so mu kasance tare da kai har tsawon lokacin da zan ɗauka a garin nan.
Zan iya yin mu'amala da ke, amma idan za ki kiyaye sharuɗana.
Me ne sharaɗin naka?
Ni mutum ne mai kishi, so da in har za ki mu'amala da ni, to ba na so in ganki tare da kowa.
Wannan shi ne kawai? To na maka alƙawari in Allah ya da ba wanda zan kula sai kai. Bari in tashin tafi, amma zan dawo anjima.
So, so, soyayya na samu tauyin zai zana baku labari. So, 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 soyayya
Kwanan gidankin aka ce a warware sai ki ki warwarewa. Sai an riko kaya ana ta wannan. A tare kuke. Yata. Yaya, ya gari, ya naga kin haɗa kai da gwiwa kin yi taguni?
Wallahi wata ƙawata ce na zo nema da muka yi karatu tare da ita. Kuma gashi adireshin ta ya ɓace a hannuna, sannan wayana kuma ya ɓace, ba ma sai da zan yi ba.
Allah sarki, a nan ta ce ta yi karatun? A'a, to yata kina ji? Zan taimake ki tunda shi ɗa na kowa ne. Ko ba gaskiya ba, wala qad karamna bani adama, in ka karrama mutum, in dai zaka karrama shi Allah zai karrama ka. Yanzu dabarar da za a yi, zan baki masauki ki nutsu. In kika nutsu kika huta, daga baya sai ki nemi yan uwanki, kin ji? Allah sarki, mu je sai a baki masauki. Daga wani gari kike?
Daga Dawaki.
Dawaki. Taho, taho yata. A'a, Allahu akbar. Daga kwanan Dawaki. Wai! Ki saki jikinki tunda ku ƴaƴan jama'a ne. Eh, ku ƴan jama'a ne. Ba ruwanku da yara. Yau, ba ruwanku da yara ƙanana. A nan aka haifa. Ki saki jiki, haba, kuna ƴan jama'a waye. Nan za ki zo. Ki saki jiki ki warke, ki ɗauka tamkar ɗakin iyayenki ne nan. This is the room as far as today you are. A'a, I want to work out on the side. That is the reason why it's comfortable to know to kana. Shiga ma.
Wannan yaron Sadi na gidan gala. Ko kina ce ban san abin da ke tsakaninku ba ne?
In ka sani sai me? Wai ni zan tambaye ka, aure na kake da za ku takura min ka hana ni zama da masoyina? Akan me?
Ba auren ki nake ba, amma kin san ina da hakkin da zan hana ki mu'amala da kowaye.
Kaga, gaskiyar magana shine ni ba zan iya da wannan takurar taka ba. Wannan nema da muke yi a bar shi kawai. A bar shi don ban san takura.
Gaskiya ne. Na ga kanki na rawa. Ko dan ke ba kuwa ce baki san ko mu suwaye a garin nan ba. Shi yasa kike son ki min wannan tsaurin idan.
Ban san ko kai waye ba, kuma ban so in san ko kai waye ba, amma magana ta ta ƙarshe da kai shine daga yau sai yau ka fita daga harkata, shine kawai.
Ni zaki wa wulakanci. Ki saurari abin da zai biyo baya. Sai kin yi da na sani.
Ko ma me za ka yi, ka yi mana, sai me?
Shikenan.
Sai me?
Saurayinki kuwa?
Saurayi nawa?
Gwanin rawa.
To amma ya aka yi ban sani ba? Wallahi ban sani ba sai yanzu da kike gaya min. Akan me?
To ni ma labari aka bani. Aka ce ya je wasa gidan rawa. Ai in gaya miki, 'yan sanda sun zo fatuwar sai suka kama shi. To har yanzu ma dai babu labarinsa, ba su ma sake shi ba.
Wai gwanin rawa?
Dan an ce tun da suka tafi da shi har yanzu ba su sake shi ba.
Ina zuwa magajiya, ina zuwa.
Kin dai ji na faɗa miki.
Kuma ke wai to ina zuwa yanzu dai duk gulmar da za mu yi ta mu yi ta a nan, ai ba mai ji.
Kunkuru, wallahi ina cikin matsala.
Yanzu alkarina duk kafa kafan da ake yi gidan nan ki zauna lafiya sai da kika yi zangar kika miƙe tsaye santal kika taɓo wani.
Ko ɗaya ba haka abin yake ba. Wallahi yanzu wai aka ce 'yan sanda sun tafi da saurayi na sun rufe shi.
Kware kuwa na samu wannan labarin.
To kaga kunkuru, yanzu ya zan yi in je in ceto shi daga sharrin 'yan sanda?
Alhamdulillahi. Ina Alhaji Maliya? Ai kowa ya san kun bata da Alhaji Maliya. Haka ne? To kin san kuma irin buhu-buhun kuɗin da ike da su narkakku a ƙasa niƙan.
Ban gane me kake nufi ba, kamar ya?
Ai in har kuka daidaita tsakaninku da Alhaji Maliya, to majar ku ki da wuya saurayinki zai fito ku ɗora daga inda kowa yake tsayawa, sai dai ki je ki saman gado yadda kafafunki ya tsinke an kwashe su.
Ni fa yanzu ban gane inda ka dosa ba fa.
Bari in fito miki sak. Ku daidaita da Maliya. Daidaitawarki da shi shine fitowar saurayinki.
To yanzu kana da yaƙinin cewa shi yasa aka rufe shi?
Ina da garantin gangamin taron buga ganga mai zaƙin shi ya riƙe shi kam.